شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. Ubangiji ya ce subhanahu wa ta'ala, busar tashin kiyama ba wani abu ne ba illa tsawa guda za a yi, sai kaga dukkan halitta suna abun halartuwa gaban Allah a ƙasar tashin kiyama, ardul mahshar. Fal yawma, za a gaya ma kowa cewa yau ranar tashin kiyama ba a zalunta kowace rai da wani abu komi kankanta shi, ba za a saka musu da komi ba sai abun da suka zama suna aikatawa a duniya. Tsoro zai game zuciya har kowa da kowa cewa la tuzlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ai da ma abun da abun tsoro, Allah ya riƙe ka ya saka maka da aikin da kai, ai shi abun tsoro, tunda Allah ba zai zalunce ka ba, kai kuma ɗan adam kai zalla laihi ne. Dan an ce za a saka ma kowa da abun da ya yi, to akwai tashin hankali. Sai Allah ya kawo cewa haƙiƙa su ɗan aljanna masu arziki muminai a wannan rana suna cikin shagaltuwa da shagulgula iri-iri, suna cikin jin daɗi, duk wahalar da ake so bata shahe su ba. Suna can kwakwance saman gadaddaji da matansu suna ta shagaltuwa da jin daɗi. Shine ce ya talazzazun, suna jin daɗi biftidadil afkar, da kwanciya da matansu gudare. La shugula yut'ibuhum, ba wani abu wanda zai wahal da yan aljanna. Aljannatu la nasba fiha, ita aljanna ba wahala a cikinta, ba wani aiki a cikin aljanna. Dare da rana, ba dare ba rana, shine ba dare ba yini, baccin ma babu shi, ba abun da ke cikin aljanna sai shagaltuwa da jin daɗi kawai. Abu Yazid ya ce, Allah sarki, masaki ‘yan aljanna mahajubai, Abun tausai, shugilu an shay'in law arafu, sun damu da jin daɗi da mata da cin abinci da shan abin sha da hutawa. An ce ba abun da ya dame su mana jin daɗi. To ina magana ma'arifa, tunda an shagaltu da barin hatta ma'arifa, kaga wato da sun san daɗin ma'arifa da ta shagaltar da su daga daɗin aljanna da abin da ke ciki. Ai akwai lokacin da Allah ke ganawa da ‘yan aljanna a fadar Allah inda ya shirya a gana da shi, sai ya bayyana gare su su ji daɗin ganawa da Allah da ganin Allah da idonsu. To in lokaci ya yi sai ya ce to madalla, kowa ya koma gidan shi, sai a yi zanne, wai ba a tashi, an mance da daɗin aljanna da matan da yaran da duk ni'imar da a ciki, ganawa da Allah duk ya yi wannan. Allah ce kowa tashi ya koma gida, ina Allah ai mu mun ga wurin zama. To kaga ashe wanda ya samu Allah to ya samu komi. Dan haka daɗin ganawa da Allah ya yi daɗin aljanna. To waɗancan da aka ce suna cikin shagaltuwa da jin daɗi da mata da abinci da hutawa, Abu Yazid ya ce wayo bayan Allah sun manta har da abin da ya yi wannan daɗi shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ce lau arafu, da sun san Allah, da sun gane cewa daɗin munajati da Allah ya yi dukkan abin da ba shi ba. Su da matansu, mata su da mazansu, duka kowannensu suna cikin inuwoyi akan gadaddaji, suna kwakwance, kuma suna da duk abin da suke so na marmari a cikin aljannan nan. Sannan wala hum ma yadda duk abin da suke burin su samu da sun nema za a ba su, ba ma sai sun waɗi da baki ba, da ya ɗarso ma ga zuciya, da ma dai a ce kaza kawai sai ka gan shi a gabanka. Ana ce masu salamun salamun, aminci aminci, aulan aminci, salamu alaikum, amin zance ne, aulan zance ne min rabbin rahim, daga Ubangiji mai rahama. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Da yake shi mashahid na kiyama mashhadi mashhadi ne. Mun yi maganar mashhadi inda za a tashi da musulmi da kafirai duk ana haɗauri guda. To hisabi ya zo, sai a zo sai a yi tsawa, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ku mujrimai ku hita daban daga muminai, la tahtalitu ma'ahum, kakku cuɗaya da muminai. Don mujrimi ya tashi ya koma can, tun da kai ne zai tashi ba sai an zo an riƙa shi ba. Wata farraku, sai su rarraba. Fa hadha hina ma yaqulu ahlul janna, kusan da an ka tace muminai su kadai aka sa su aljanna, sai ka suna cewa alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya tserar da mu daga mutane azzalumai. A to kaga ai daban tsoro, ga ka ga kafiri wuri guda, to ya kaga ko da ba ƙona ka ba, in nan za a ƙona shi gabanka, ai hayaki da tartsatsi da firgici zai dame ka. Amma tun da an yi wuta da su kai ai aljanna da kai, alhamdulillah alladhi najjana min alqawmi zalimin, ba mu ba su. Yasa wani ka cewa shi dai duk cutar da an kai bai, to in dai ya ga kai dai aljanna, to ya yahe ma duk wanda ya cuce shi wallahi. Ta ina naka tsayawa bai da haƙƙi kenan ba ta man daɗi ba. In ka ga mutum na bai ciko, ai wahala ta cin mashi. In dai da tashi an ka ce wuce aljanna, to duk wanda ya cuce shi ya yahe mashi. Amma ka kuma kamin a kai nan ai akwai aiki. Kada a yi na wani yaro an ce direba ne, imani ya zo mashi ko ya taurin mai gida ne, ce Alhaji, ya ce na'am, muna tare da kai tsawon lokaci, na san ban rasa maka laihi da ɗan abubuwan da ba su dace ba, ko da gangan ko da kuskure. To Allah na zo ina roƙonka ya man duk haƙƙinka da ya bisa kaina. Ya ce to ai wani ba yaro ɗaya ka laihi ba, har da babba yana laihi yana zalunci, ni ma ka yahe mini abubuwan da na yi maka. Ta ranka da kai na yahe maka.
Na ni dai ka yahe ma. Sai ya ce to kai ka tafi sai gobe in na yi shawara, amma ina godiya tun da ka yahe mani. Alhaji ya mishi wayo. Da gobe ta ya dawo ce ranka ya daɗe, ko an gama shawarar magana cewa don Allah ka yahe mani abin da ne maka da na kuskure da na ganganci. Wane sai na diba. Ya koma ya dawo sai ce kai wane ni ho ban yahe maka ban gana shiga aljanna ba tsakani da Allah. In gaskiya ni duk laifin da kai wanda haƙƙina ina nan ina biya abuna, ina yahe maka lahira in bi ciko ban da shi, da haka nan ka tashi ka je ka ban wuri, kai dai ka riga ka yahe man naka ko, to shikenan. Sai wani ya ce sai in ce to Alhaji yanzu ban yahe ba ni ba. To kaga zama tare da azzalumi gobe kiyama akwai hirgici. To sai Allah ya ce ku fita daban ku masu laihi, ku ban mu'mini a sa su aljanna. To ya shiga zai ce Allah mun gode maka da ka tsayar da mu daga mutanen na azzalumai. Alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. An dawo duniya kuma. Alam ahad ilaykum ya bani adama, ku ɗayan Adamu ban hore ku ba cewa Allah ta abudu shaitana, kada ku bauta ma shaitan, shine Allah tuqiqu, kan ku bi shaitan. Na yi alƙawari da ku cewa kan ku bi shaitan. Innahu, na gaya muku hakika shaitan lakum adu mubin, maki da mabayanin kiyayya lakum gare ku. Wa an ubuduni hadha siratun mustaqim. Ban gaya muku ba cewa ku kaɗaita ni da bauta ku bi ni, wannan shine hanya madaidaiciya, wato kaɗaita ni ga bauta da kuma biyayya gare ni. Walaqad dhalla minkum jibillan kaseera afalam takunu taqilun. Na gaya muku cewa shedan ba abun bi ba ne, hakika ya batar da mutane da yawa kahin ku. Shin wai ba ku da hankali, balantana ku gane ke shedan gare ku ku ba da gaskiya? Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun yaslawha al-yawma bima kuntum takfurun. To tunda kun bai mashi da har kun mutu kan biyayya da shi. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, wannan da kuka gani ita ake ce ma wutar jahannama wadda ake maku alƙawari da za a sa ku in ba ku bi Allah ba. Yaslawha, ku shige ta, al-yawma, yau nan ne makomarku, bima kuntum, ba zalunta ku aka yi ba, sakamako ne na abin da kun ka zamo ta kafuru da kuna kafirce ma Allah. Saru a tunda an ce sakamakon sun yi shirka sun yi kafirci, sai su ga kamar an ba su dama suna iya su yaudari Allah. Saru ya kusibo da billahi, sai sun ka dunga rantsuwa da Allah annahum ma asharaku qattu, sai Allah wa mu haka ce mushrikai Allah, ai mun rantse da girman ka Allah ba mu taɓa shirka ba. Wala asawullah, su rantse da Allah ba su taɓa saɓon Allah ba. Bari ka je suke ce ba Allah, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wallahi mun rantse da Allah rabbina Ubangijinmu ma kunna mushriki, ba mu taɓa shirka ba mu Allah mu ka shirka. Sai Allah ce to ai akwai maganin ku. Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Sai Allah ce mun baki mai shiru, sai a hana baki magana, sai a ce kowace gaba ta ba da labarin abin da an kai da ita a duniya tun fitowarka duniya. Sai ga ido na magana, baki na magana, hanci, kunne, hannuwa, ƙawawu, ciki, farji, kowane ya zo ya kawo cikakken rahoton shigowa ta duniya har san da ya shiga kabari. Kuma yana faɗi, hoto na hitowa, shaidu na zuwa na wuri da sa'a da mala'iku, har Allahul mahfuz zai zo ya faɗi, sai ya ce gashi rubuce Allah, dama an shirya zai haka nan. To yan an gama tsaf, ka ce ba kai shirka ba, ga hotunan shi nan, ga bayani sanda ya tai kawawu sun ba da bayani, baki da harshe kowa ba da bayani, ido da hannu, sai a saki harshe. Sai ce to ai ko gabbai dama ko abban su a kai wuta, tunda kun ba da bakar shaida to mu tai har da ku. Yanzu za ku buɗe bakar shaida ga Allah ta To me hana can duniya da kuka saɓon Allah ku ban mu gida, ku ce ku saɓon ku da ku doke mu? Ai mu ko can duniya da kuke yi ba so muka yi ba, amma tun da Allah ya sa dole mu bi ku, dole mu bi ku. Al yawma, yau, nakhtimu, za mu yamki, ala afwahihim, ga bakunan su da halsunan su, wa tukallimuna aydihim, hannuwan su muna magana abin da suka yi a duniya, wa tashhadu arjuluhum, ƙafafun su ba da shaida bima kanu yakasibun, abin da suka zama suna aikatawa duniya. Lamma aradu an yakdhibu yawmal qiyama, da mutane suka so su yi ƙarya, su ne kafirai, ran tashin kiyama, suka ce ma Allah har da rantsuwa, kuma waje wani salo, rabbina, amma ana fadanci ga Allah, ba mu da kowa Ubangiji sai kai, shine rabbina, wallahi rabbina, Ubangijinmu, mahaliccinmu, mai baiwa gare mu, ai mu ba mu taɓa tara wani da kai cikin bauta ba. Wa zalika al-yawm, ran tashin kiyama, wannan rana rana ce la yumkinu bil kadhib, ƙarya ba ta yiwuwa ciki. Da suka so su yi ma Allah ƙarya, sai Allah ya yamki ya dada bakin su, sai ya sa magana ga dukkan gabansu, ko wace gaba za ta ba da shaida abin da ta aikata. Awahunka su ba da labari cewa mu mun ka ce wuri kaza, mu mun ka ce wuri kaza, mu mun kai kaza, mun kai kaza, inda Allah ka hana, to mu da kanmu ya ja mu mun tahi. Wal yadani taqulani innahuma amsakata bi kaza wa kaza mimma harrama Allah. Hannuwa su ce Allah mu da kanmu mun kama kaza, mun shafa kaza, mun riƙa kaza, abin da ke duk haramun ne, kuma shi ya ja mun kai haka nan. Alfarji ya kulu ana dakhaltu haythu nahani Allah. Farji ya ce Allah ni da kaina na sani na shiga inda ka hana ni kai Allah, kuma shi ya shigar da ni. Albatanu ciki ya ce ana akaltu haram, ni na ci haram iri kaza da kaza lokaci kaza, kuma ga yadda an kai, kuma ana faɗi ga hoton ana gani. Al-lisanu harshe ya ce Allah ni ne da ya ƙarya iri kaza da kaza, ni na giba iri kaza da kaza, annamimanci ni na haɗa wani da wani, bari ka ga da an kai, yana faɗi hoto na hitowa. Al'udunani kunnuwa bisu ce mu muka saurari gulma iri kaza, mu mun kai kaza, mu mun kai kaza. Asa an ce da wanda ya ƙarya da mai saurara mu ƙarya saurara wa yadda dukkan su ɗaya ne. Wasa ma aka sun an sama da ƙabihi ka saunin lisani an mutubi, yadda an ka hana ka faɗin maganar banza, to kuma an hana ka sauraron maganar banza. Da mai cin abinci da wanda ya baya an ka ci, duk masu lahi ne, yan abincin lahi ne. Idanu su ma kazalika, su wani abin da sun ka gani suna faɗi, hoto na bayyana. Kullu udhun yantiqu bima amila min su, kowace gaba da faɗin mugun abin da ta yi. To wa kama tashhadu li ahli sharri bi sharri tashhadu li ahli alkhairi bil khairi. Allah bai zalunci, yadda gabbai suka ba da shaida sharri ga ma'abota sharri, haka gabbai za su ba da shaida alkhairi ga ma'abota alkhairi. Al-lisan yaqul, harshen kaje na cewa ana qira'atul qur'ana, ni na karanta qur'ani saukata kaza, wa zakartullah, na yi zikiri iri kaza, na yi salati kaza, istighfari na kaza, na sada zumunci kaza, na shirya wane da wane sau kaza, yana haɗi ana gani. Albasaru ana nazartu fil mushaf, idon kai ce na ta kallon alqur'ani. Shi alqur'ani riƙa shi ibada ce mai zaman kanta, kallon shi ma ibada ce mai zaman kanta, karatun ma ibada ce ta musamman, sannan tunani a ciki shi ma ibada ce ta musamman, niyyar aiki da shi ibada ce ta musamman, yin aiki da shi shi ya gaskata dukkan abincin da ya gabata. An-nazru la yakunu ibadatan illa fi arba'ati ashiya'a. Shi kallo bai zamowa ibada sai kallon abu huɗu. An-nazru fil mushaf, kallon qur'ani ibada ce. Wan nazru ila al-ka'aba, kallon ka'aba ibada ce. Zaka ce Allah na nuhin kallon ka'aban nan da niyyar da annabinka Muhammad alaihi salam ke kallon ta da shi, kana da lada 20 cikin abin da ke zubowa na fadala. Wan nazaru ila alwalidaini, haka nan kallon mahaifa, kallon uwa da uba ibada ce, kana da lada kamar ta ka tafi umra, ka ce ka ziyarci mahaifiyar ko mahaifin ka zauna kawai ka kalle shi ka gode ma Allah ɗai, ko baka ce ƙala ba, bai maka addu'a ba, kallon shi dai ka samu fadala kamar wanda ya ce umra. Sannan wan nazaru ila wajhil alim, da kallon fuskan malami, da kura mai ido kawai ga aya Allah, kana so ne saboda malami ne na Allah, Allah ya baka lada. To bayan ido ya gama ba da report, wasan sai jin kai ce ana samitul Qur'an, Allah ni na ji Qur'ani, na ji wa'azi, na ji kaza, na ji kaza, na ji kaza. To kaga jin nan ba wai ji ya zo ya wuce ba, a ji na yadda da aiki da shi. Wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina. To bayan sun gama ba da rahotanni sai a saki halshi, sai ya cikin gabbai da faɗa. Suka ce ba gabbansu, dan me za ku ba da mummunan shaida a kan mu? Suna zargin gabbansu akan wannan shaida da suka bayar. A'a, to shikenan fatatil ardu, sai ƙasa ta zo kazalika ta ba da shi to sanda an ka haihe ka ga wurin, ta ce ga inda an ka haihe shi wuri na kul, sai a ga dai ga sikirin ɗin Allah ga abin da an kai, ga duk abin da kai saman ƙasa sai ta tona maka asiri. Yau ma'izin tuhaddisu akhbaraha, dan tashin kiyama ƙasa za ta ba da labarin dukkan labulburranta. Kullu buqati amila fil insanu amalan tashhadu al-buqatu ala hadha al-amal. Duk inda mutum ya wani aiki sai wurin ya ta ya ba da shi da aikin nan gaban Allah. Shi yasa ake so in kai sallar farilla nan sai kuma ka matsa nan kai nafila. Kaga nan zai ce kayi farilla, nan zai ce kayi nafila da sauransu. Kuma duk da kake ibada, idan ka rasu zai kuka ya bi dan maka gafara ga Allah subhanahu wataala. Bayan ƙasa ta gama ba da shaidu a kanka, wa ya zaman, sai zamani shi ma ya zo, al-layl wa nahar, dare da yini zo su ba da labari, amila fil layli kaza wa amila fil nahari kaza. Dare ya ce ni ciki na ran kaza ga watan kaza wuri kaza ya zo yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, kuma cikin dare kaza ya zo yayi kaza, yayi kaza. Yini ya zo shi ba ya ce ni ma da rana kata ya zo yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Allah dai shiga hurta muna. Wa ya tuna bi tilka shahadati aidan, sai su kawo dukkan wannan shaidu. To bayan sun gama ba da nasu, wal mala'ikatu tashhad, sai mala'iku su ma su zo, alkatabatu masu rubutu, alladhina kanu yaktubuna amal al-abd, waɗanda ka rubuta aikin ka kai bawa. Kasa Allah ya ce malaka zai ce hada ma ladayya atid, abin da yake tattale rubuce gare ni gashi. Shine Allah ka ce makafirai kuna cewa yau za a tashi kiyama ya muku azaba, ce ku da a tare da masu ɗaukar rahoto suna rubutu suna aje hoto, da kuna da hankali da kun san akwai abin da Allah ka yi. In ba zai hisabi ba, to ai bai aje mala'iku da abun rubutu da abun hoto suna ta wahala tsawon rayuwarka, ana ɗaukar hotonka, ana rubuta duk abin da kai ƙarami da babba. Wannan shi yasa za a gane cewa to akwai abin da aka nuni na hisabi. To in wannan ya nuna maka hisabi, shi hisabi ya gwada maka akwai wuta akwai aljanna. Dan inda ba dan a saka mai alkhairi da alkhairi ba, ai azaba ga mai sharri, menene amfanin hisabi? Babu amfani. To haka Allah ya ce ko dai ga kunan ko da tare da mala'iku suna rubutun ayyukan ku, suna ɗaukar hoton ku, ai sun gwada muku cewa akwai abin da nika nuni. To mala'iku za su zo da kundayen da suka rubuta na ayyukanmu su aje gaban Allah, cewa duk abin da ka gani da abin da ka ji na shaidu ya Allah ga yana rubuce, haza ma ladayya ati. Idan mala'iku suka gama ba da shaida, wallahul mahfuz kadhalika, sai lauhul mahfuz ya zo majmu'un fihi, sai ya zo ya ce Allah ai tun bai shiga duniya ba, tun ma bai shiga cikin uwa ce ba, ga abin da aka rubuta kuma ba abin da aka canza ga ciki. Hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq. Allah ya ce to ga littafin mu alawul mahfuz yana magana gaskiya akan ku. Kaga dai hasalati shahadatu, shaidu duk inda aka san su sun dai tabbata. Wala yakunu li ayyi insanin an yajhada amalahu, bai yiwa ga wani mutum kowane ne ya yi musun aikin da ya gani. Bayan duk an gama wannan, Sai Allah ya ce to kana musu? Sai Allah musu mizani, ina na ga bakin musu, na ga abin da an kai gashi duk matabbata, kuma gaban da ne bannan nan da su sun ka fara tona mana asiri. Allah ya zan yi. Yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wannan rana ta wannan tonon asiri ya mutu da sara'ir, shi ne ranar da Allah ce za mu da bakuna, mu sa hannuwa su yi mana magana, mu sa ƙawawu su ba da shaida abin da aka aikata da su. Amma kuma duk da haka Allah na da rahama, dan an ce wani, in ji manzo Allah sallallahu alaihi, Allah zai tsure shi. Bayan an gama wannan Allah ce ta kaiwa da abin da kai a nan duniya, ka ce ka tafka abin da ka ga dama, na ce kakkai, kayi ta yi, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ka ƙi yin kaza na alkhairi, ka ƙi yin kaza. Allah ce shin wai kana tsammanin ni Allah babu ni? Kana tsammanin babu ni, ni Allah? Ko kana tsammanin akwai wanda zai iya hana ni in maka azaba in na tashi maka azaba? Ko ko kaza, ko ko kaza, ko ko kaza, ba ka magana. Ce Allah, ni dai in wuta kai ne sa shi, to Allah ka sa shi wuta. Ya ce a sa ka wuta, ya ce to Allah, wagga irin kunya da nake cikin ta, Allah, duk tambayar nan banda amsa ko guda, banda hanzari ko guda. An ce ya yi jibin da za a ba raƙumi 100 su sha su ɗauka, ba su kwashe jibin da ya gaban Allah. Ce Allah, da zama na wanga wuri dai cikin wanga kunya da zilla, Allah an wuta za a kai shi, Allah kai shi wuta. Wai ma haka za ka ce to Allah ne zai cewa to ku kai shi wuta. Sai mala'ikun azaba su bayyana da sarƙoƙi a jashi, da an kinkime sai ya waiwayo ya dibi Allah. Ni ko Allah, wallahi ba haka na zata ba. Mu abun da aka ce muna anta gafurur rahim, da haka na sake ne ta abun da daga dama. Wallahi Allah, da na san ba gafara da rahama za ka yi mani ba, wallahi da ban same ka ba Allah. Sai Allah ya ce ku tsaya, kai har yanzu kana da fata da ƙaunar rahama tsakanina da kai? Ce to Allah, wa adda rahama ba kai ba, ai Allah ba mai wani abu sai kai. To haka da so ka gane ba gane ba, to shi ke na yahe maka, a kai shi aljanna. Allahu akbar. To amma kai kana da garanti haka za a yi da kai, da haka nan sai kai taka tsantsan, ba a amincewa kuma ba a yanke ƙauna, amma dai ba ka sakin jiki ka tashi kai samu Allah, musamman ka ba'ira da gangan, wai hangen inna Allah ghafurur rahim, ba ya gafuru liman sha'a ya ce. Dan haka wannan ridda ce, duk mai yin kaba'ira da gangan da gangan to mushriki ne, ya yi ridda. Walau na sha Allah ce da mun so ladamasna ala ayunihim, da mun shahe idanunsu ya zan ba su ga ayyukansu ba, balle su ba da shaida. Shi law sha Allah la amahum al'ana kama ama quluhum, law sha Allah ma absarahum aidan. Da Allah ya so yanzu ma sai ya makantar da idanun yadda can duniya ba su ga abin da aka yi ba ga gani, to nan ma sai Allah hana su ba da shaida. Kuma da sai a tada su bayan gama wannan, a bai da su makahi din, a da idanu, a kora su, a ce to shikenan kowa ga hanya aljanna, a hau siraɗi, a kora su da gudu. Makaho ina yi bai gane siraɗi. Sai mu sha idanunsu nan fasaba siraɗa, sai a hore su cewa su yi gaugawa zuwa hawan siraɗi a wuce a ce aljanna ta'alatin kuma al'adarsu. Wa anna yubsirun, kaka bayan mun shahi ido za su ga hanyar zuwa aljanna. Wa kaifa yubsirun idan law akhadha Allahu absaran nasi wa amarahum an yadhhabu fi tariq kaifa yadhhabu. Da Allah zai shahi idanun mutane ya ce a kama hanyar zuwa aljanna, ya za ya su yi makaho ina za shi? Allah ya ce kuma launa sha'u, da mun so lama sakhnahum, da mun shahe su, mu mai da su qiradatan wa khanazira aw hijaratan, mu mai da su birau ko aladai ko duwatsu, ala makanatihim, nan inda suke, ba sai an yi wani tattali ba. Shi Allah kun fa yakun, Kuma shi kun din ba wai sai ya buɗe baki ya ce kul ba, kawai ta'alluqul qudrati bil irada, kawai shikenan da yayi nuhi shikenan. Law sha la halaka bani adam wa masahab qiradatan wa khanazira kama fa'ala li bani isra'il. Da Allah ya so da ya halaka dukkan mutane ya maishe su garau da aladai kamar da ya taɓa yau banu Isra'ila. Kamar su dawo mudiyan, ba su da ikon zarcewa su tafi aljanna, wala yarji'un, ba su iya dawowa inda sun ka bari. Ai lam yaqdiru ala dhihabin wala maji, ba su iya tafiya gaba, ba su iya koma baya. Wa dalilu ala anna Allah qadiru ala maskhil insani fi surati qirdin, dalili cewa Allah na iya shahi halittar mutum ya mai sai kamar biri shine dibin halittar ɗan adam in ya tsuwa. Wa man nu'ammirhu nanqusu fil khalqi afala taqilun. Ai mai da ku birau ko aladai ba wani aiki ba ne. Ku duba ku gani, wa man nu'ammirhu, wanda mun ka ba tsawon rai, nan kuso sai mu sun koyar da shi da mu canza shi bil khalqi a cikin halitta. Da yana da kyawu ya koma bai da kyau, da yana da ƙarfi ya koma bai da ƙarfi, da yana iyawa ya zuba shi da kusa bil khalqi. Kullu man asha tawilan hatta harima walau kana baligan ma balaga min al-jamal yasiru fi surati qirdin. Duk wanda ya tsawon rai cikin mutane har ya kai ya tsuwa ƙwarai, to za a gan shi ko duk kyawun shi, duk kwarjinin shi, in ka dibe shi ya koma cikin surar biri. Idanu sun yi zurhi, fuska ta mare, kai ga yanan dai babu kyau da gani ka ga biri, haka mutum yake. Kuma wai cikin walami lahiya ba azaba ba ce, me ya ja mashi? Yawancin rai. Ya ce in ya tsoho komi kyawun shi sai sura ta koma kamar surar biri. Ba da quwwatihi wa shababihi wa jamalihi yasiru hariman da'ifan qabihal wajhi. Bayan ƙarfin shi da ƙuruciyar shi da kyawun shi za a ga ya koma tsohon rududugagge mai rauni, kuma fuska ta yi muni, in ka gane kawai ka ga biri. Afala taqilun, ba ku ganewa ku hankalta da cewa annal qadir ala zalika al-ma'lum indahu, wannan mai iko abin da kun ka sani, qadirun ala al-basi, yana da ikon ta da matacce in ya mutu. Yanzu bai mutum ba, amma Allah ya bai da shi biri, to da balle in ya mutu ko. Yaqulun, Shehu zai kawo hikaya cewa mutane na cewa Allah sanda ya halitta to sai khalaqa li kulli insanin 40 sana, sai ya ba kowane mutum cewa zai shekara 40 duniya. Wato Allah ya yi mutane da jakuna su ajakai ko da kuma karnuka da birau. Sai Allah ya ce dukan kuna ba ku za ku shekara 40 40 duniya. Kai mutum za ka shekara 40, kai ba jaki haka nan, biri ma haka nan, kare haka nan, duk haka za ku yi. To sai jaki ya raki ya ce Allah za ka kai ni iyaka aiki na a hauni a ɗora man kaya a yi man duka shekara 40, Allah ka rage man rabi, 20 sun ishe ni Allah, in na 20 in huta in dawo wurinka. Ya ce na rage maka za ka shekara 20. Sai mutum inda linsana khuliqa halu'a, mutum mai zari ya ce Allah 20 ɗin shi a ƙara mani, shi 40 ma sun mai kaɗan. Sai Allah ya ce na ƙara maka za ka yi shekara 60 kenan ko 40, 50, 60. To sai kare ya ji wannan, kaga jiki ya ƙoƙari ya samu sauƙi. Ya ce Allah ni in ce duniya in ta haushi, in ta haushi, yara ma kawai sun ishe da hitina. Allah a rage mai shekara 20 a mai da ni su zan yi duniya 20 kawai. Allah ya ce na rage maka. Mutum ya ce Allah su ma ina so in kai shekara 80. Ɗan adam ya ce to shi kenan an ƙara maka. To sai biri ya matso ya ce Allah ba ni da kyau, ba nama na aka ce ba a shan nono na. Allah ne ma a rage mai 20 sun ishe ni. Ya ce na rage ma. Mutum ya ce shi ma a bashi 100 kenan.
Shi ne shi zai bayani cewa iyakar jin daɗi da morewa gare ka kai mutum daga shekara farko zuwa shekara 40. Bakin 40, in abinci za ka ci ka san daɗi, in kwalliya za ka yi kana kyawu, kana da ƙarfi, kana da komi, kana so ana son ka, iyakar ka shekara 40. Amma in ka wuce zuwa 50, 60, to lokacin an san unhwaninka, ka yi iyali tun daga mata guda biyu, uku har huɗu, sannan ɗiya tun daga ɗaya, biyu, uku har 20, 30, 40, Allah suka dibi, duk kai suka dibi. Sannan ana dibin matsala kaza unguwar na ai dai sai wani, ga matsalar gidanka ga ta unguwa an ƙara ma, ana nan sai a ɗauko wani muƙami a baka na garin ku duka baki ɗaya, ana a baka local government, kila a baka gwamnan jiha, kila a baka shugaban ƙasa. Wahala ce ga ta nan yan dabcan uwa, ba hutu ba komi, saboda shekarun jaki ne, jaki ko ɗaukar nauyi da aiki. To da haka tunda kace kana so, to su shekaru suna da wannan ɗabi'a ta wahala. Da haka daga shekara 40 zuwa 60 mutum cikin baƙar wahala yake, kuma wai ma mai hali kenan. Dan bakin cikin da mai dukiya yake da ita a zuciya ta da mai mulki, kai talaka Allah bai baka ba ya hutar da kai, tunda bai baka ba sai ka zo kai kwance ka koha gida har sahi, to mai kuɗi ya zo ya kwanta. Kana gani ko da ita za a yi mai mulki dole sai an tai an diba wurin a'a lahiya ake, sannan ya zo kuma ana nan kula, duk kular da aka da mai mulki ɗar ɗar yake bai cikin natsuwa har ya ga ya koma, kuma in ya koma har sahi kam da yawa mai kuɗin da bai kwana gida, za ka suka yin gidaje iri-iri a hirar daren nan, ɗan an wace ya sake kaya, ya sake mota, ya koma wannan gidan. Kai da yawa akwai mai kwana cikin toilet, saboda ko mata ce da ɗiya ne bai amince masu ba. Kai ko talakawa kaga Allah hutar da kai. To ka wahalar shekara 20, in na kirki kake ‘ya'yanka sun samu yin tarbiyya, in ma ba ɗiyan mutane da kan rena, ka shuka itace, ka shuka mutane sun yi albarka, da haka nan ka huta daga shekara 60 ɗin nan. 70, 80 ya kamata a ce komi sai dai ka sa a yi, saboda akwai amintacci, an riga an san abin da kake so, an san abin da ba ka so, kuma ka yi shuka za ka je ka ci amfanin. To amma su kuma kaga tun da shekarun na kare ne, faɗa ce kana son kwabo, in ka taɓa kwabon shi to ji daɗi ko ya taso. Sannan kuma an wuce naka zamani, wasu abubuwa yara sun taso ba san su ba, kun ba su haɗuwa. Misali kana da yadda ta isa aure, wani mutum ya zo don suna da kuɗi ya ce yana son ta, ta laƙe bai, ta san uwaye ne uwayen banza ne, ko fasikai ko ɓarayi ko kuma shaggu ma ne, ba ta haɗuwa, kuma ta ce shi ta kaso. In ka ƙi ta kai ka wurin sarki ko ta kai ka hizba, ina so baba ya hana ni auren wanda nika so, ko ga wanda kaka so saboda wani abu da ka hanga na albarka ko wata maslaha, ita ba ta hange shi ba, ba ta aure ne, kuma bai yiwuwa ka juya ta. Ɗanka ya jajibo aure, ga inda ka gani, ga inda ya ka gani, matsala ta zo a yi tsaye ga daidai, ba daidai aka zama. Da Allah baba lokacin ku ya wuce, ku ba mu da Allah da annabi. Sai faɗa, ka shigo gidanka faɗa, in ka hita waje faɗa, duk inda ka tafi, saboda ba daidai aka yi ba, abun da kaka so ba shi aka so ba, wanda ba a so nan haka dai ake. In kana da hankali sai ka sha maka lahiya, in dai ka ba da shawara, in ba an saba ka yi haƙuri, in an sa haƙuri ma Allah. To kaga 70, 80 ke, to in an kai nan to ƙarfi ya ƙare, mutum fuska ta lalace ya koma kamar biri, in ma ya yi sa'a yana gani, ‘yan abokai kowa da kowa inda za ka ku hira ko ta ɓacin zamani ku ji sanyi, duk sun mutu. In ka duba da nan haccan ba ka da tsara, ba ka da aboki. In ka zauna da mai jin kunyarka da mai jin tsoronka da sai wanda yake ya wulaƙanta ka, ba mai matsoka sai ‘yan jikokinka, su kuma sun ga abokin wargi. Sai ya zo ya zurun kana shan hanci, can me aka yi da wancan aka ɗaura ma to Allah ba da zama lahiya, in ma hankalin bai lalace ba kenan. To kaga sanda kake da ƙarhi cikin shekarar nan zuwa shekara 40, to kai tsaye ka nemi hutawa.
Wanda ya wahala da ƙurciya ta, to in ya tsufa zai huta. Amma duk wanda ya ƙi wahala da ƙurciya, to in ya tsufa ba zai huta ba. Shehu ya ce ana cewa Allah ya halicci mutane da karnuka da jakkai da birau lokaci guda. Ya ba mutum ɗan adam shekara 40, sai ya halicci jaki ya ba shekara 40. Ƙala jaki ya ce, ya rabbi, 40 sana kasira. Ya ce Allah, shekara 40 suna da yawa. Hadhihi al-ahmalu sakina allati ahmiluha la yumkinu al-aish fi 40 sana, unqus anni min 20. Allah, wannan irin kayan da naka ɗauka masu nauyi, to ni shekara 40 sun man yawa, a rage man 20. Yaqulu insan, ya rabbi a'tini ana tilka 20. Sai mutum ya ce Allah, to ni a bani 20, a ƙara man. Wayo diha Allahu, Allah ce an baka, zaka shekara 60. Wayo dilil kalbi 40, sai Allah ya ba kare shekara 40. Fa yaqulu, sai ya ce 40 sana kasir, unqus anni 20. Sai ya ce Allah, shekara 40 sun yawa, a rage mai 20. 40 suna fin nibah fakat. Ya ce Allah, in shekara 40 cikin annoba haushi kawai, aka ce an rage mai. Faqat la. Ya qulu insanu, ya rabbi hadiliha ana. Sai mutum ya ce Allah, su ma aban ina so. Wai qalahu sai fatu qalahu sai a bashi. Wai lil qirdi 40, Allah ba a biri shekara 40. Fa kullu ce la Allah, sun yi yawa. Surati qabihatun la amkudu 40 sana ala hadhihi sura. Allah, ka ga da kai shi baki kirin babu kyawu. Allah, shekara 40 sun yawa, shi ma dai a rage 20. Qul insana ce ana uhibbu hadhihi al Allah, ina so su ma, sai a bashi. Fato dalahu a bashi. Qalu, suka ce li hada, wannan shi yasa idza balagal insanu 40 sana, da mutum ya kai shekara 40, ya hamilul ahmala saqila, zai ta ɗaukan nauye-nauye, da annahu fi umril himar, dan cikin shekarun jaki yake. To ba sai an ɗauko dila azabi, a'a, dilar da a cikin zuciya ta ta ishe shi bala'i. Ko dai ayi abu a ce ai wane ya ci, ko a ɗauko abu jira aka mikacce a yi. Ɗaukar decision ya yi komi wahala, ka ce kaza za a yi ko ba a yin kaza, in an ci nasara man ce kaza a yi, idan bala ya zai ai wane ya ci, ai wane kaza, ai haka. To wannan nauyin, ko kuma zuwa lokacin kaga cewa kare ni mutum ya kai duk abin da aka so, ka shika shi ya zama inuwa, in ka shigo ya kore ka, gare na ka ya wulaƙanta ka, a ƙulla ma sharri da shi, ko shi da kai zai ƙulla sharri. Dan da dukkan ka ayin sharri ya same ka, to da naka an kai shi, in ba da naka ba a samun nasara. Ko abin da ke faruwa yanzu a Iran ya ishi mutane aya Allah, wanda za a amince ba har ya kai matsayin kwamandan kwamandoji, amma kuma munafiki ne, ya nema wasu makiya aiki. Kaga ya isa kuma ba sai Iran ko Isra'il ba, gidan kowa ko wanda yake haka, in ba kai sa'a ba, an ce makashinka na nan kwanta da kai bisa gado. To wannan bakin cikin ya ishi mutum. To idan mutum ya kai shekara 60, yasiru bakhilan, sai ya zama marowaci. Idza akhadha ahadun shay'an min malihi yambahu kalkal. Da na ɗauki wani abu cikin dukiya tai, sai ya ta haushi kamar kare. Ko da mai kuɗi ne ya tara, to amma kuma da an taɓa wani abu ƙyas sai ya faɗa, sai ya faɗa, sai balbalin bala'i. Wai za balaga 80 sana, iya kai shekara 80, ya kunu ala suratil qirdi, da ka gane ka ga biri, hoto ne ya koma kamar hoton biri. Wa man nu'ammiru nanqusu fil khalqi afala taqilun. Allah ce wannan mun ka ba yawancin rai za mu juya halitta ta yi ya koma kamar ba shi ba. Afala taqilu, ba za ku hankalta ba ku gane wanda ya haka yana iya tashi kiyama. Wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu, in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Suka ce manzo Allah mawaki ne, Qur'ani waƙa ce. Allah ya ce a wannan kun faɗe shi kawai ta'annutan dan ta'annuti, amma kuna sane da cewa Qur'ani bai kama da tsarin Waƙa ba. Alle kawai tsarin shi mai ƙayatarwa ba waƙa ba ne, kuma kun sani da gangan kuka yi. Kuma sannan waƙa ba ta kamanci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ba wani abu ne ba sai wa'azi daga Allah subhanahu wataala. Kuma Qur'ani ne mai bayyanawa da rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, mubinu mabayyani. Ashiru abin da aka ce ma waƙa ma ya jari an al-buhuri sittata ashara bi takalluf min ash-sha'ir aksaruhu kadhibun wa zur. Yace abin da aka ce ma waƙa, maganar da ake tsarawa akan bahari guda ko ɗayan bahari 16, amma kuma da kallafawa shi mawaki don farkon waƙa har ya gama zai ta yi akan wannan minwalin na wannan baharin, ba zai ta cikin shi ba. Kuma mafi yawan shi ƙarya ce. Wa shu'ara wa tabi'ul gawun ko alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Na'am. Ƙarya ce da kiran ƙarya. Wa kasaru shu'ara la khayra fihim yattabi'uhumul gawun. Mafi yawan mawaƙa babu alkhairi cikin su, bataccen mutane suke bibiyar su cikin lalladina amanu bil salihat. Yace wannan Qur'ani albadi mai kayantawa, almunazzal ala hadha rasul alkamil, abun saukawa ga wannan manzo cikakke. Ana cewa mutum ɗan tara ne bai cika goma ba, amma manzo Allah cikakke ne. Da waƙa ya ce da kai cika ta cika ya Rasulullah. To a ce min atba'ihi Abubakar wa Umar wa Usman, daga cikin mabiyan shi manzo Allah sallallahu alaihi wanda ya rena da Alqur'ani, Abubakar, Umar, Usman, Ali, wa man yudahihim, da wanda ya kama da su. Haza abunda za a reni mutane a samu irin Abubakar, Umar, Usman, Ali sauransu, la yushoshi da bai kama da waƙa ba. Bai yiwa a ce an reni mutane da waƙa a samu gwarazan mutane irin haka. Kaga Abubakar ga alfutuhat da ya ta yi, sannan ga matakan da ya ɗauka wanda yake aƙalla ana keɓe mataki shida wanda ba dan shi ba da musulunci kila tun daga rasuwar manzo Allah alaihi salam an gama da maganar musulunci. Sai da na Umar tsarin tahi da mulki, ji a ce mutumin jahiliya, amma gashi shekaru kaɗan, duka duka shekara nawa aka yi, shekarun tsarin daular musulunci shekara 10 ne wanda aka yi a Madina. Amma Umar ya tsara abubuwa wanda yake har yanzu har a mutu mafi yawancin abubuwan tahi da mulki tsarin Umaru ne. Ko dai yin ministry ministry ministry, tsarin Sayyidina Umar ne. Tsarin ma'aikatar shari'a tsarin Sayyidina Umar da sauransu. Ko ƙasar Turai kuma sun san haka. Usman Ibn Affan ga shi irin abin da yi, to barantana Ali ibn Abi Talib karamallahu wajahu. To duka waɗannan almajiran Alƙur'ani ne. Ƙur'ani shi ya kamba su ya kawwana su haka. Shine lokacin da aka sulhu Hudaybiyati da aka ba mutanen Makka dama suna zuwa Madina su koma, mamaki ya ishe su, sun san mutum a tsabibi ne a Makka, su gan shi yanzu ya zama wani irin mutum na buga misali, ko an san mutum wani kidahumi ne, a ga ya zama wani babban mutum mai haske, sai su ta mamaki, kuma ga rayuwa kamar ba da gaske ba. Sai a ce musu Makka muku so a yi wannan jahilcin ku yasa kuka koro muka dawo nan Madina. Bashara ma kanu hakaza, ya ce mawaka ba haka suke ba. Yani yana nuhi annan nabiyya la ya'rifu shirra wa la yatakallafu. Manzo Allah bai san waƙa ba, kuma bai kallafa maka ne cewa sai yayi waƙa. Wala yunafi hadha an yajri fil qur'an ma yuwafiqu buhur ash-shi'ri, walakin laysa takallufan. Yace amma wannan bai hana cikin Qur'ani a samu wasu maganganu wanda yake sun yi daidai da waƙa. Shi in kana cikin bahari kaza, to akwai ayar da zaka jawo ta shige daidai wa daidai kuma ta ƙara wa baitocinka kwarjini da kyawu. Kowane bahari za a samu wasu ayoyi sun yi daidai da shi, amma ba waƙa ba ne. Inna ma huwa min balagatil Qur'an, yana daga cikin balaga da ƙwarewa da fasaha Qur'ani. Wa kadhalika haka da min kalamin Rasul sallallahu alaihi wasallam, daga cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ka samu wasu maganganu daidai da baitocin waƙa cikin kowane bahari.
Amma shi bai iya waƙa ba, kuma ba waƙa ya kamihi ba. Asabahu hajarun, wani dutse ya same shi ya je mai ciwo ga hannu, bi ba'dal gazawat, a sashe yaƙe-yaƙe, fadamiyat asbuhu, sai ya tsane ya ta zuba jini. Faqala, sai manzo Allah ya ce, ma anta illa asbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqaiti. Wannan ai waƙa ce, amma shi ba waƙa ka nuni ba. Yace ke wato kai farce na ka sani ba wani abu ne ke ba illa farce ne wanda jini ya zubo gare, kuma duk abin da ka gamu da shi ka gamu da shi cikin ɗauka addinin Allah, da haka babu laifi. Ma'ana in za ka bar zahi ka bari, in ba ka bari oho, ni dai bai da na sanin ji maka da na yi ba. Haka za haza ka annahu baitu min ar-rajaz, kawai baitin rajas, walakin laysa shiran, ba waƙa ba ne, bal munsajimun hakaza faqat, ya tsaru kamar wannan baharin, amma ba waƙa ya kabi ba. Lam yatakallafa shira, manzo Allah bai taba kallafa kai cewa zai waƙa ba. Wa qala yawman, wata rana kuma ya ce, a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabi ba ƙarya. Wurin yaƙin saki, yaƙi ya caɓe, sahabbai sun gudu sai ‘yan kaɗan kawai, sai ya hau alfadari ya hige mashi ga wani, ya kota san makafirai. Kafirai da sun ka kori soja 12,000, amma mutum guda annabin Allah alaihi ya tashi ya tare shi kaɗai, wanda a tare da shi ba yaƙi suke ba, riƙe alfadara aka yi, riƙe alfadara aka yi. Da ya ga haka sai ya sauka ya kota san masu, a nan nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib, shi kadai. Ka ji mamaki, sai sun ka dunga gudu suna jin kamar tsawon arabi. Duk ya kore shi kadai, ya kore sojan da ya kori soja 12,000, sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce, Abbas, tashi hau tudu yi kira, saboda an yada cewa manzon Allah ya rasu. Ya ce kira shi kuma Abbas in ya kururuwa mil 3 ana ji ne. Ya ce kira sahabbai a dawo, ka ji wa za ka cewa ce ina muhajirai na farko, ina al'ansaru, ina ahalu shajara, ina shi ya koya bai ga abin da za ka cewa. Can ko sai ya gansu da gudu ta ko'ina, nan take aka koma haɗuwa, Allah ba da nasara. To kaga a nan nabiyyu la kadhib, a nan na ai waƙa ce manzo Allah, amma ba da yin waƙa ba. Yace hadha baitun, wannan ai baitin waƙa ne, walakin laysa bi shida, sai duk da haka ba waƙa bace. Ar-rasul ma ya'rifu ash-shi'ra wa la yatakallafu, manzo Allah bai san waƙa ba kuma bai kallafa kai ne sai yayi waƙa ko sai ya sani. Wa adatan, ga al'ada ma, da za haka baita min ash-shiri, in yayi hikayar wani baiti na waƙa wani, la yati bihi mawzuna, bai kawo shi tsare da wazani ne, kawai sai ya canza ya da ya yi fasaha da balaga ga lugar larabci. Ya rasulullah, ba haka aka cewa ba, ka je da aka ce to bi an bambancin su, ai nawa ya yi. Abubakar ya kama da ya ce lalle manzo Allah, Allah ya gaskiya ba Allah na wa shi wallahi baka iya waƙa ba ya rasulullah, ce bai iya ba, fita abuku. Kana ya tamathulu kasiran bi qawli tarafa, da yawa yana yin misali da zancen tarfa. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa yati ka bil akhbari man lam tuzawwidi. Haka bai da ko to shi zai ja sai ya ce wa yati ka man lam tuzawwid bil akhbari. A ce ya rasulullah ba haka yake ce a yake wa yati ka bil akhbari man lam tuzawwidi. Ya ce to ai nawa ya fasaha, to ai ba waƙa bace kai to shi kun dai gane ko to shi kenan. Yau da gobe za ta bayyana maka duk abun da ka jahilta, wato haƙuri dai shi adda wuya, amma da za ka yi haƙuri yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, duk abun da ka jahilta sai ya bayyana gare ka san shi. Sannan yau da gobe, yau da gobe, wanda baka ba guzurin zuwa bi ɗan labari ba, sai ya ce ya bido labari ya zo ya kawo ma shi kyauta, ko ka kore ba ka so sai ya faɗa maka labarin. To abin da manzo Allah ka faɗi kenan, ce ai haƙuri a bayyau da gobe ta tona asiri. Ya kula Abubakar in ya ce wa ya ce kamar lam tazo bil akhbar, sai Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, laysa hakaza, baitin nan ba haka yake ba. Albaitu da baitin nan yake, Wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi. Fa qala hadha shay'un wahid. Sai ce to me a bambanci su Abubakar? A dai magana guda ce, wanda baka ba guzuri bai kawo ma labari ko. Fadahika Abubakar, Abubakar ya kalkashe da dariya. Wa qala, ya ce sadaqallah, Allah ya gaskiya. Wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da manzon Allah waƙa ba. Duk da haka huwa afsahun nasi wala yaramu shi'ra, ya yi kowa fasaha cikin mutane, kuma haka bai san waƙa ba, amma kuma bai hana ya zama ya yi kowa fasaha ba. Wa hadha alladhi qala fi an-nazmi afsah, abin da manzo Allah ya faɗi a wannan baitin na ƙarfa ya yi fasaha, li'annahu qaddama al-umda ala al-fadlati, ya kaddamar da abin da ke shi ajigon magana. Wa ya ci kamar lam tuzawwid bil akhbar, wanda baka ba guzuri zuwa bidan labari ba sai kawo maka labari. Wa mi an muhimmi shi wannan da baka ba guzuri ba, shi ko da ya ce ya ce ka bil akhbari, ai wato ya kawo abun da shi a baya, amma saboda waƙa ce da kafiya. Ce abin da manzo Allah faɗi ya yi fasaha da ya kaddamar da umda bisa ga fadala. Wa ya ce ka ballam tusaw bil akhbari hadha fil fasahati, magana manzo Allah fasaha ahsan ta fi kyau. Walakin bi shiri, amma in an ce waƙa baiti ya miƙe sai kai, huwa la ya'lamu shira, manzo Allah bai san waƙa ba. Ta haka mai da Hassan wa Ka'ab, da Hassan da Sabit da Ka'ab da Zuhair sun kai ƙara shari'a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kulluhuma yadda annahu ashar min al-akhar, kowa na da awai yahi dan uwa ne ƙwarewa ga waƙa. Suka ce to ya Rasulullahi, mun zo ka faɗa mana cikin mu wani iya waƙa. Yace to madalla, to kowa ya baiti ijiya. Faqala rasul yaqul kullu wahidin minkum baitan min shirihi. Yace to madalla, kowa ya kawo baiti guda cikin waƙar da yi. Fa ahkum bainakuma, ni ko yanke hukunci. Qala Ka'abun, Ka'abu ya ce to saurara ka ji, ana alladhi aqul, ni ne mai cewa innar rasula lasayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama takobi ne kuma wanda yake da shi ake haskakawa a dukkan duniya, takobi da ƙira Hindu kuma wanda yake an kube shi daga cikin kube daga takubban Allah. Wa qala Hassan, shi kuma ya ce ni ka cewa fa inna abi wa walidahu wa irdi bi irdi Muhammadin minkum wiqa'u, da ubana, da ubana, to a ce da uban ubana ko da ubana da uban ubana da uwata da uwar uwata da mutunci na, dukkan su na ba da su kariya ga mutunci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzo Allah ya ce in to kai Hassanu ya hika waƙa ba ma ko kusa ba, ya hika kwarewa. Ash'aru Hassan bi kasir, ce Hassanu ya iya waƙa kware. Qala Ka'abu, Ka'abu sai ya ce sadaqallahu wa ma allamnahu shi'ra. Lalle manzo Allah baka san waƙa ba, Allah ya gaskiya. Allah ya ce bai sanar da kai waƙa ba. To alqur'anu jaa fi ayatun tuwafiqu buhuran min buhuri shiri, la'annahu kitabun karimun kullu fannin la budda an yastamid min alqur'an. Yace qur'ani akwai ayoyi da yawa sun zo daidai da gulabe daga buhur din waƙa, saboda qur'ani Allah ya ce kitabun karimun, littafi ne mai girma, kowane fanni dole sai ya nemi madadi daga alqur'ani, ba ma waƙa kaɗai ba. Kaga sayyidina Abdullahi dan Fodo ce kullul ulum minhu tastabid wa kullu ma khalafa farad. Dukkan ilimomi ko yanzu ka ƙagi ilimi in dai na gaskiya ne yayi daidai, to za ka sami cikin alqur'ani. Yace duk abin da samu qur'ani to kamar da shi banza bai da amfani. Kaga cikin qur'ani Allah ya kawo lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wannan ba waƙa bace. Baya da za a yi ku samu yadda Allah da sakamakon Allah da aikin alkhairi sai in kuna ciyarwa daga abun da kuke so. In ka ba da abun da baka so, to baka samun lada. Amma in ka ba da abun da haka so, zaka samu lada. Yace hadha baitun, haka da kuma inda ya ce wajafanin kal jawabi wa qulurin rasiyati, kuma wannan waƙa ce. Hadha baitun da Allah ya ce wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qawmin mu'minin. Hadha baitun, wannan baiti ne.
Allah ya ce wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, shi ma baiti ne. Haka Allah ce fa asbahu la tare illa masakinahum wa hadha walakin hadha laysa bishir. Yace a duk da haka wannan ba waƙa bace, inna ma insijabun faqat ja hakaza, wato dacewa da tsaruwar kalmomin nan da ma'ana shi ya bai da shi haka. Wa kullu fannin an yastamidda an yajida mustamaddan min alqur'ani, ya cancanta ga kowane fanni ya samu abin da zai karu da shi daga alqur'ani. Alhamdulillah. Insha Allah.
Jama'a sai mu ce alhamdulillah. Allah sa mu abin da ya tsananta. Allah ya biya mana bukatunmu na duniya lahira. Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan. Allah ya sanya wannan da ake yin ta a cikin sa. Domin albarkar manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان.